أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take kuma Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje ina da ɗan wani tsokaci wanda ya kamata in yi cikin wannan dare kamar yadda sanarwa ya gabata. Akwai wani ɗan uwa, ko in ce akwai wani mutumi wanda ya bayyana cewa shine wakilin Salafawa cikin tafiyar haɗin kai na Prof Ibrahim Makari. Wannan bawan Allah Munir Adam Koza ya fito ya ayyana shi daga cikin wakilanmu, wanda ya ce ma mu koma gida mai bacci in dai da shi cikin wannan tafiyar, da shi da sauran waɗanda ya ambata kamar irin su Profeso Musa Tambai da kuma waɗansu waɗanda ya faɗa da sauransu dai. Ya ce in dai suna cikin wannan tafiyar mu koma gida mai bacci, saboda abin da za mu iya yi za su iya yin sa, kuma za su ƙara wani abu ma da ba za mu iya ba. To shi yasa duk lokacin da muka ga wani abu wanda mu za mu iya yi su ba su ba, ballantana ma su ƙara kamar yadda Koza ya faɗi, to mu sai mu haska musu, mu nuna musu wannan abin ƙila ba su gani ba ne. Saboda su yi abin da mu ɗin yanzu zami ko su ƙara fiye da namu, haka za mu ta nuna musu. Wato yadda nake faɗi cewa wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu haɗa kai, wallahi Allah ya faɗi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce wa'tasimu bi ma'ana tamassaku, ku yi riƙo bi hablillahi da igiyar Allah. Wanda igiyar Allah yanda malaman tafsiri suke faɗi, akwai waɗanda suke cewa ai tamassaku bi kitabi rabbikum wa hadi nabiyikum, cewa ai ma'ana ku yi riƙo da littafin Ubangijinku da shiriyar annabinku. Akwai kuma waɗanda suke cewa hablullahi shine alkitabu was sunna, shine alqur'ani da hadisi, shine Allah ya ce wato ai riƙo da su gaba ɗaya ka a rarraba. Kenan wanda zai rarraba shine wanda zai ba alqur'ani da hadisi. Da haka yanzu duk waɗanda suka kama alqur'ani da hadisi kansu a haɗe yake. An gane, ko da a ce ƙasashen da suke zaune ya bambanta. Shi yasa zaka ga ita sunna duk inda ka je kala ɗaya ce. Zaka ga ahli sunnan da ke America in ya idar da sallah ta farilla cewa yake astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ahli sunnan da ke America kenan. Wanda yake Ingila shi ma in ya idar da sallah ta farilla cewa yake astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Haka ahli sunnan da yake Niger in ya idar da sallah ta farilla cewa yake astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Haka ahli sunnan da yake Najeriya in ya idar da sallah ta farilla cewa yake astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kaga wannan sunna kenan, saboda ita sunna ba ta sa rarrabuwa. Kaga wannan sunna kenan. Ahli sunnan da yake wancan gari da wanda yake wancan gari da wanda yake wancan ƙasa duk suna kan abu ɗaya, kaga kansu a haɗe yake. To amma ɗan bid'a shine ya kawo saɓani cikin addini. Yace a'a, bayan Annabi Muhammadu shewunsa ma yana da na cewa cikin addini. Ya naɗa shewunsa a matsayin Annabi Muhammadu. Kamar ala sabilil misal, in ka dubi ɗariƙar Tijjaniya, ai shehu a matsayin Allah da Annabi aka sa shi.
Kamar yadda yake cikin Kitabur Rimah, wanda Sheikh Umar al-Futi ke cewa ya kawo abin da ke cikin Ibriz, cewa ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shi shehu a wajen muridi, matsayinsa ga muridi, shi yana matsayin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne. Yace fa imanuhu mu'allaqun bihi, imanin shi wannan muridin ya ɗamfara ne wa shehunsa, yana manne, a manne yake da shehunsa. Yace wa kaza sa'iru umuri diniyati wad dunyawiyyati. Yace hakan nan al'amura na muridin na duniya da na lahira duk sun ɗamfara ga wannan shehun. To kaga wannan shi zai kawo rarraba. Kai ba Allah ne ya sa shehunka a matsayin manzon Allah ba, kai ba Annabi Muhammadu ne ya sa shehunka a matsayinsa ba, a'a wa'yansu ne ko shehun ne da kansa ko wa'yansu ‘'yan karambani suka naɗa shi. To wancan ma shehunsa kaza, wancan ma shehunsa kaza, kowa ai yana da shehu, amma Annabi Muhammadu shi kaɗai ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, shi kaɗai aka aiko wa duniya. Da haka babu a ce wancan gari ko waccan ɗariƙa ko waccan ƙungiya ko waccan tafiya ga wani wanda yake shine jagoranta ko shine annabinta, sai dai Annabi Muhammadu shi kaɗai ne. Da haka in a America kake in ka bi shi, idan a Ingila kake in ka bi shi, in a Germany kake in ka bi shi, in a Niger kake in ka bi shi, haka in a Najeriya kake in ka bi shi, shi kaɗai ka bi. Saboda bai rarraba ba, amma shehunai daban-daban. Wancan shehun ya ziga kansa kamar yadda Shehu Tijjani yayi, yace duk cikin waliyai ba wanda ya isa ya kai ya sa mabiyansa a cikin aljanna kakaf, yace sai shi kadai. Kaga wannan zuzu ta kai ne. Yace laysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kafata ashabihi aljannata bighairi hisabin wala iqabin. Yace walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Shehu Tijjani yace duk cikin mazaje, duk cikin waliyai babu wanda ya isa ya shigar da mabiyansa kakaf cikin aljanna, yace sai ni kadai. Kaji goga, sai shi kadai. Shine in dai ka shiga Tijjaniya da sirikinka da baban sirikinka da matar sirikinka da babarta ita ma, da kai ɗanka da jikanka da tattaɓa kunnanka da wanda suke ta ɓangaren uwa da uba, kawai kana karɓar ɗariƙa, duk ɗan aljanna ne. Shi yasa yace to shi kaɗai sai ya shigar da duk mabiyansa aljanna. To haka wani shehun ma sai kaji an ce ya ce qadami hadhihi ala raqabati kulli waliyin, yace ai ya sa kafarsa ya take wuyan dukkanin wani waliyi, wancan ma ya koda kansa, amma Annabi Muhammad ɗaya ne. Shi yasa to da Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi, malama suka ce hablullahi anan shine alkitabu was sunna, shine alqur'ani da hadisi. Da haka a kansa Allah ya ce a haɗa kai, a kansa Allah ya ce a yi riƙo, a kansa Allah subhanahu wata'ala ya umarni. Da haka in ka zo da wani abu ya saba wa alqur'ani da hadisi kace ai shiru saboda ana so kai ya haɗu, wannan munafunci ne, wannan ƙin Allah ne, wannan ƙin addinin Allah ne, wannan rashin taimakon addini ne. Don haka wannan ba a kiransa haɗin kai. Da haka ba a taɓa kiran wannan abu haɗin kai a wajen Allah, ba a taɓa kiran wannan abu haɗin kai a shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita. Shi yasa haɗin kai shine Alƙur'ani da hadisi. To kaga wannan, dan haka muna son haɗin kai, amma ba ma son haɗin baki. Mu ba munafukai bane. Kuma akwai wani abu da Prof Ibrahim Makari yake yi, wato saboda ya karkatar da hankalin mabiya. Yanzu dan Allah kaga wani yana kira na video call, yanzu dan Allah ka duba video call yake kira. Kuma ana buɗe layin kira in ka bibiya ɗan ɗariƙa ne.
Ana buɗe layin waya guduwa yake yi. Za in yaka in ba haka ba sai su dame ni. Ƙila ana buɗewa sai su gudu. To wani dabara da prof yake, wata falsafa da yake, kuma haka wanda ke ƙin gaskiya yake kan ɓata baya so a gane, haka yake ƙirƙiro fikira daga shedan. Shedan ne yake masa wahayi. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Haka shedan ke yi wa waliyansa wahayi saboda su jayayya da ku. Sai su ƙirƙiro tunani, in suka zo da ɓata sai su manna wannan tunanin a ƙwaƙwalen jahilai da wawaye, saboda su katange su gabarin fahimtar gaskiya. Ala sabilil misal, Prof Ibrahim Makari da ya san cewa wannan tafiyar tafiya ce ta ɓata, tafiya ce ta ƙarya, ta ha'intar al'umma, tafiya ce wacce addini bai yadda da ita ba, karatu bai yadda da ita ba, da ya fahimci haka, to dan ya ruɗu ƙwaƙwalen jahilai sai ya ce wai waɗansu za su ce ba sa tare da wannan tafiyar, za su yaƙi wannan tafiyar wai dan shagunansu za a rufe, za a kori kasuwarsu, wanda shi bai isa ya rantse ma cewa wannan abin da yake da kuɗinsa ai yake ba, bai isa ya rantse ma ba. Kamar yanda ni ma, kamar yanda kai ma, kamar yanda shi ma, ba wani wanda ya isa ya ce baya samun wani taimako, ƙarya yake yi. Dole zaka ga yana samu, ko dai a gwamnatance, ko dai ga abokansa, ko dai wa ƴan uwansa, ko dai wa wani. Musamman yayin da ya yaudari al'umma da cewa ya ɗauko wani aiki babba. To amma saboda ya san abin sai an yaƙi abin saboda ƙarya ce, sai shaiɗan ya masa wani tunani, sai wata fikira, sai ya ce to tsaya in yi dabara da wata kalma saboda na sa shakku a zukatan al'umma kuma na sanya gwiwar waɗanda za su yaƙi wannan tafiyar, to tsaya na aibata su, in ce ai su yanzu ba sa so ne a haɗa kai saboda kasuwarsu ce ta rushe. Tare da cewa waɗanda ba sa so ɗin su ne za ka iya rantsewa akwai waɗansu daga cikinsu wanda mu mun san su, wallahi za mu iya rantsewa ba sa karɓan tallafin kowa cikin da'awarsu. Kai akwai wani daga ciki wanda baya tare da tafiyar, wallahi abu ne za a sa a pejinsa a Facebook, amma wallahi da na ce ni zan biya a sa, wanda yake yaron da yake kula da abin cewa ai malam ba zai yadda ba, saboda malam baya buƙatar wani tallafi na kowa. Daga ciki akwai waɗanda suka yaƙi wannan tafiyar. To amma daman tunani ne na shedan, wahayi ne na shedan. In ka san ka zo da ƙarya, to ta nan in mutum ba dan Allah yake ba, gudun kada a zarge shi da abin da ka faɗi, sai ya ƙi yaƙar tafiyar, saboda ka riga ka ce waɗanda suke da shaguna za a kulle musu shaguna, za su yaƙi abun. To in mutum ba dan Allah yake ba, gudun kada a ce shagonsa zai rufe sai ya shiru. Haka shedanu suke, sai ya shiru ya gum, tsoron ka a zage shi. Wani kuma tun da dai saboda Allah zai yi duk abin da za a faɗi a kansa, in ya san gaskiya zai faɗi, zai tabbatar da shi zai faɗi. Wani ko me za a ce sai ya faɗi. To shi yasa muna son haɗin kai wallahi, amma mu haɗu a sunna. Kuma ba abin da zai haɗa kanmu wallahi irin sunnar Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ɗaya ne, amma Shehu ne daban-daban. In ka bi shi, da wanda yake America, da wanda yake Ingila, da wanda yake Italy, da wanda yake Germany, da wanda yake Niger, da wanda yake Ghana, da wanda yake Nigeria, da wanda yake duk wata ƙasa a wannan duniyar, manzon Allah kaɗai yake bi. Amma Shehu ne fa akwai inda ma ba a san sunan shehunka ba, kuma ana musulunci. Akwai wanda ko labarin shehunka bai taɓa ji ba, Kuma shi musulmi ne. Bai ma san batun wani shehunka ba ko wani waliyinka, ballantana ma ya yadda da shi. Amma mutum ba zai iya zamantowa musulmi ba wallahi sai ya san Annabi Muhammadu. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi, kuma haka ayoyi suka nuna da hadisan Annabi Muhammadu. A cikin littafinsa Al-Usul Thalatha ya ce i'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allum arba'i masail. Yace al-ula al-ilmu, ya ce wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil adillati. Yace as-saniyatu al-amalu bihi, ya ce as-salisatu ad-da'watu ilayhi, ya ce ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Yace dole ne akan mu mu san wayannan masail din guda biyar. Mas'ala ta farko ya ce shine ilimi. Dole ne, kamar yadda manzo Allah ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne, wajibi ne akan kowane musulmi, namiji ko mace wajibi ne. Ilimin nan Muhammad bin Abdullah ya ce wa huwa ma'rifatullahi, shine sanin Allah, dole ka san Allah. Wa ma'rifatu nabiyyi, ya ce dole ka san annabin Allah. Wa ma'rifatu dinil Islami, dole ka san addinin musulunci bil adillati, da dalilai. To shi yasa ba za ka iya musulunci ba wallahi sai ka san Annabi Muhammadu. Amma shewunka wani ma bai san da shi ba, bai san da shi ba ma, bai san sunansa ba, bai taɓa jinsa ba, kuma shi musulmi ne. To dan ka gane Annabi Muhammadu ne ke haɗa al'umma, dan ka gane sunnar Annabi Muhammadu ita ce take sawa ku zamanto ƴan uwan juna. Amma ku ce kun haɗa kai, kai kai bid'arka, shi ma wancan ya tasa, shi ma wancan ya tasa, ku ki ku haɗa kai ku bi Annabi Muhammadu kaɗai, ƙarya kuke. Ko kun ce kuna son haɗin kai, ƙarya kuke yi. Kuna so ne ku haɗa baki saboda a bar kowa ya tabbatar da son zuciyarsa. Wannan kawai shine. To gudun kada a yaƙi wannan tafiya sai sheɗan ya masa wahayi, haka kuma sheɗanu suke wahayi zuwa ga waliyansu, sai su ba su wani tunani, to a jefa kaza ta nan in mutum ba dan Allah zai ba, gudun ka a zage shi sai ya ƙi yaƙar tafiyar. Wallahi sai mun yaƙa, sai mun yaƙa mu. To shi yasa yanzu kai Abdullahi Fatasko, tunda kai wakilinmu ne, duk abin da muka gani in ba kai magana ba to za mu nuna ma. Kuma ka nuna kana bibiyar wannan feji na Alkanawi, ka nuna saƙon Alkanawi yana iso maka, duk da cewa yanzu su Prof Ibrahim Makari, su Munir Adam Koza, su Mustapha Adinga za su gaya ma sai ce ai kayi kuskure, ai shi Alkanawi ba a nuna an san shi, ba a nuna ma an ji abin da yake cewa. Saboda shi Alkanawi in ya tashi kamo mutum agara yake kamo masa, baya kama inda mutum zai kubce. Da ka taɓa ne a ga wautarka ko a ga jahilcinka. Yanzu ba wannan mas'alar aka zo ana tattaunawa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haske ne, shi Allah ya fara halitta. Yanzu da na ɗauko mas'alar na buɗe Jawahirul Ma'ani na ce ga inda suka ce hatta shaiɗanu ma daga Annabi Muhammadu suke, jahannama ma daga Annabi Muhammadu take. Duk wani halitta da ka sani, fasiki, azzalimi, mai sharri, suka ce daga shi yake. Kaji wani ɗan ɗariƙa ya taɓa gurin? Ko kaji wani ɗan ɗariƙa ya nuna ma ya ji abin da na ce? Wallahi kuma suna ji. Saboda in na tashi kamowa ba gurin da za a kubce nake kamawa ba. Shi yasa suna ji ba su taɓa yin magana ba. Saboda taɓa ne a ga wautarka, taɓa a ga jahilcinka ne. Amma wallahi suna ji, sun ma fi ku ji. To na san yanzu kai Abdullahi Fatasko za su ce ma kayi ganganci da haka nuna kana sauraron Alkanawi. Saboda yanzu asirinka zai tonu. Yanzu nan Alkanawi zai ɗaga ka ya nuna wa al'umma kai ƙarya kake yi.
Ba kishin addinin Allah kake ba, ƙarya kake, ba haɗin kai kake da buƙata ba. Tunda dai baka kira a bid'a a zo ga sunna, tunda baka inkari na munkari, a gabanka aka ce Annabi Isa ɗan Annabi Muhammadu ne, a gabanka aka tabbatar, kai shiru. Yanzu wannan ya dace ya zamanto wakilin salafiya? Ya dace wannan? To tsaya in sama prop ka ji, sannan sai mu ce kuma ka ba mu amsa, sai kuma mu karanto ma abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi ga wannan hadisin Jabir. Na ce a kansa ne suka gina aƙidu munana, wanda in kana da hankali kai musulmi ne. Aka gaya ma bisa ka'idar wannan hadisin, an tabbatar da cewa kamar yadda Shehu Tijjani ya tabbatar, duk wata halitta mai sharri, kai hatta shaiɗanu ma da jahannama da rufin jahannama na ɗaya da na biyu, duk rufunfunan jahannama ɗin nan, rufin ƙasa na jahannama, Shehu Tijjani ya ce daga manzan Allah yake, in ji Shehu Tijjani. Kaga wannan wata mummunar aƙida ce. To Prof Ibrahim Makari, mai gidanka Abdullahi Fatasko ya zo ya tabbatar da wannan mummunar aƙidar. Zan kuma sa ka in na sa kana cewa kai ɗan salafiya ne, sai kuma in sa Prof ko in fara sa Prof ɗin ya faɗi kuma kana bibiya, sai mu ji to wakilin salafiya me zaka ce game da wannan mummunar aƙidar. Tsaya in sa.
Menene Ubangiji ya fara halitta cikin halicce-haliccensa?
Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kai sauri ka ce ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda menene Ubangiji ya fara halitta cikin halicce-haliccensa?
Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kai sauri ka ce ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda duk wani hadisin kursi wanda ya fito straight daga wajen Ubangiji, ba sunna ne na manzon Allah ba, ba kuma manzon Allah ya faɗa ba, abinda Ubangiji ya faɗa shi muka kira hadisin kursi. Ubangiji yana gaya manzonsa cewa abinda na fara halitta ita ce alkalami. Da na halicci alkalami kuma sai na ce mata kai rubutu. Ta ce me za ta rubuta? Na ce mata ta rubuta abubuwan da nake nufi.
Wato kaga wannan yana daga cikin siga na 'yan falsafa, yana daga cikin usulubi na masu ilmil kalam. Kaga dai yanzu hadisin Annabi Muhammadu ɗan jaridan nan ya janyo cewa gashi Annabi Muhammadu ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami, sai ya dariya. Sai Prof Ibrahim Makari yayi dariya. Manufar irin waɗannan shine tun a nan su fara sagan ma da gwiwa. Kaga dai hadisin Annabi Muhammadu ya fafaɗi, sai ya dariya ƙya. Ba da dalilai suke tattauna mas'ala ba, wallahi suna amfani ne da ƙwaƙwalwa da kuma dabara na masu ilmul kalam. Dabaru ne kawai. Kaga a nan sai ƙya hadisin manzon Allah fa me shi ya karanto dan ya sagawa da me shi gwiwa. To tsaya ku ji abu na biyu bayan yayi haka kuma me ya ce?
A cikin wannan alkalamin ya rubuta za a yi mala'iku, za a yi aljannu, za a yi ‘yan adam, za a yi aljanna, za a yi wuta, za a yi sauri. Har a cikin wannan alkalamin ya rubuta za a haife ka, za a haife ni, za a haifi manzon Allah, za a yi Annabi Ibrahim.
A'a, a'a, don Allah ku riƙa ladabi don Allah. Ni kai manzon Allah, a daina irin wannan magana.
Saboda
je wurin bayin Allah na gari suka koya muku ladabi tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a cewa ni kai manzon Allah. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai aka ce kai da manzon Allah wane ne babba? Yace manzon Allah ne babba, ni ne mai shekaru da yawa. Haka ake ladabi tare da janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadaransa tana buƙatar ladabi.
To saboda Allah, Ubangiji bai halicci.
To kaga nan yanzu dan Allah, da mutumin da ya yarda shedanu ma daga annabi suke, Da mutumin da ya yadda dukkanin wata dabba mummuna ya ce daga shi take, kafiri ma daga shi yake, da kare da alade da doki da kaza. Yanzu dan Allah wannan ne ya san mutuncin Annabi Muhammadu? Dan Allah. Kaji fa yanzu amma an zo yana so ya nuna wa shi mai shi ɗin nan bai san darajar Annabi Muhammadu ba. Saboda mai shi ya ce ai alƙalami ya rubuta za a halicce ka, za a halicci Annabi Muhammadu, za a halicci haka. Wai dan me ya ringa ladabi ga manzon Allah, amma ya yadda ma shedanu daga shi ne cikin Jawahirul Ma'ani. Ya yadda da kare da alade da doki duk daga shi ne. Wai wannan shi ya san kima da martaba wai na halarar Annabi Muhammadu. Kai dan dariƙa akwai rainin hankali. Kai wallahi dan dariƙa akwai rainin hankali. To tsaya mu ji. Bayan ya faɗa haka yaya ne me zai ce a gaba?
Akan a sa shi cikin rububi shine nake nufi. Kana maganar rububi ne, shi ba a sa shi cikin rububi. Amma ba na so in ja wannan maganar, ina so in maka bayani.
Kaji ba a sa shi cikin rububi, amma an sa shi, an ce shedanu ma daga shi suke. Kaji fa ɗan ɗariƙa akwai rainin hankali. In baka gane ba sai ka rantse duk duniya ba wanda ya kai shi san Annabi Muhammadu, in baka gane ba kenan. Amma in ka gane, kana da basira da hankali, sai ka gane duk duniya ba maƙiyin Annabi Muhammadu irinsa. In kana da hankali ka gane kenan. Tun muna yara suke mana wannan ƙaryar, har sai da muka gano fa ƙarya suke, da'awa suke yi. Waɗanda kuma suke sukan sai muka gane sun fi su kishi da soyayya ga Annabi Muhammadin ma. Kawai su a baki suke faɗi ba aiki. Wani zubin ma ka ce, wani zubin ma ka ji su suna cewa ai san Annabi Muhammadu daban, binsa daban. Wallahi a bakin su na fara ji. Sai su ce a'a, ai ga wani yana sallah a bayan Annabi Muhammadu, yana azumi tare da Annabi Muhammadu. Wannan azumi da kuma sallah bin Annabi Muhammadu ne? Sai a ce eh. Sai su ce to amma gashi dan wuta ne, munafiki kenan suke faɗi. Sai ce kuma ga wani nan ya sha giya, an masa bulala, an kawo shi, ya ƙara shan giya, an ƙara kashi, an masa bulala. Gashi Annabi Muhammadu kuma yana gaya wa waɗansu sahabbai da suke la'antarsa, suna cewa ai so da yawa ma akan zo da shi nan. Manzon Allah ya ce la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ga manzon Allah ya ce ku daina tsine masa, sai su ce yanzu shan giya bin Annabi Muhammadu ne? Sai a ce a'a, to amma gashi Annabi Muhammad ya ce yana son sa duk da ya sha giya. Amma ga wanda yayi sallah, sallah bin Annabi Muhammadu ne, azumi bin Annabi ne, amma an ce dan wuta ne. Sai su ce to bin sa daban, san sa daban. Allah ya ji kan malaman musulunci. Shi yasa duk wata ƙofa ta wata shubha malama sun ba da amsa. Wannan hadisin da suke kawowa gurin bambanta san Annabi Muhammadu da bin Annabi Muhammadu, Alqadi Iyad ya kawo shi a cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, cikin faslun fi alamati muhabbati sallallahu alaihi wasallam, cikin fasalin da zai bayanin alamomi na san Annabi Muhammadu. Da ya zo sai ya kasa masoya Annabi Muhammadu gida biyu, ya ce akwai kamilul mahabbati, ya ce akwai naqisul mahabbati. Akwai kamilul mahabbati, mai cikakken san Annabi Muhammadu, ya cika a soyayyar Annabi Muhammadu. Yace akwai naqisul mahabbati, akwai wanda tauyayye ne shi, yana da gazawa a soyayyar Annabi Muhammadu. Ya koro ausab, siffofi biyayya ga Annabi Muhammadu, kaza kaza kaza, koyi da shi, kaza kaza. Yace in mutum ya cika waɗannan siffofi to shi za a ce masa kamilul mahabbati ne, mai cikakken san Annabi Muhammadu ne. Sai ya kawo wannan hadisin na wanda ake yi wa haddi ya sha giya, sai ya ce wannan naqisul mahabbati ne, amma sunan san bai ciru ba daga gare shi gaba ɗaya.
Saboda ai musulmi ne, mumini ne ai, amma dai ya sha giya, ya saba wa Allah. Dan haka san Annabi Muhammadin nasa tauyayye ne. Alqadi Iyad haka ya kawo wannan hadisin da suke kawowa don rikitar da jahilai wannan bayanin. Shi yasa nace Allah ya saka malamin musulunci da alkhairi. To mu koma. Prof yana cewa ai da me shi yaya zai sa Annabi Muhammad a rubibi, amma nan shewunsa ya faɗi ya ce ma aljanu ma daga shi suke, ya ce shaiɗanu ma daga shi suke, jahannama ma daga shi take, ya ce haske ne, kuma ya ce akwai duhu cikin hasken Annabi Muhammadu. Wallahi duk wanda ya ce akwai duhu tattare da Annabi Muhammadu kafiri ne, wallahi. Shine magana Allah, shine magana gaskiya. Ka ce akwai duhu, ka jingina duhu ga Annabi Muhammadu, wallahi kai kafiri ne, kai kafiri ne. To amma kaga nan shehu yayi, amma wai wanda yake da wannan ne sai ya fito kuma yana cewa wai ana sa Annabi Muhammadu ana haɗa shi da gama garin mutane, amma nan gashi sun ce ma shedanu daga shi suke. Tsaya mu ji kuma me zai ce.
Bayani akan na ɗaya dai zan ƙara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba kawai, ya zo a hadisin nabawi ma, ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin Musannafu Abdurrazzaq ba, aljuz'ul mafqud ɗinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum huɗu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullah. Duka waɗannan manyan mazaje ne wanda malaman hadisi kan ce masu jawazul qanfara, wanda sukan ce la yus'alu anhum, ba a tambaya a kansu dukansu. To waɗannan mutanen watan guda biyu kenan.
To wato kaga nan daidai gwargwado a nan akwai nau'i na ha'inci, abu ɗaya kenan da zaka fare. Akwai nau'i na ha'inci inda yake muttafaqun alaihi, to sahabi ne kawai jawazal qantara, saboda as-sahabatu kulluhum, saboda sahabbai gaba ɗayansu duka dukkaninsu ba wani sahabi da aka ware, kowane sahabi adali ne. Haka malaman hadisi, shi yasa jahalatu sahabati la tadurru. Ba a san sahabi ba, jahalatu sahabi la tadurru. Amma wanda ba sahabi ba fa, me yasa daga cikin at-tafsir bil ma'thur aka kawo guda uku, aka yi saɓani akan ɗaya? At-tafsir bil ma'thur imma an yakuna at-tafsiru tafsir al-qur'ani bil qur'ani, wa imma an yakuna at-tafsiru tafsir al-qur'ani bis sunnati, wa imma an yakuna at-tafsiru tafsir al-qur'ani bi aqwali as-sahabati. Hadha muttafaqun alayhi, wannan ittifaqi ne. Amma bi aqwali tabi'ina mukhtalafun fihi. Amma kaga ya lissafo saboda kawai coge a ilimi, ya lissafo da sahabi da tabi'i da kaza da ya ce jawazul qantara. Amma a lokacin da yana inkarin wani hadisi cikin Bukhari da Muslim ko a'a cikin wani littafin wanda ya fi littafin da ya ambata, musannaf na Abdurrazzaq ɗin da yake faɗi. Tsaya mu ji me yake cewa. Tsaya mu ji me yake cewa kuma.
Dan Jabir da ma sahabi ne, Muhammad Ibn Munkadir kuma shine malamin Imam Malik, malamin mu mai mazhaban Malikiya. To hadisin su ya tabbatar cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir, hasken manzon Allah shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta.
To kamar wannan da wani
Saboda kuma ina so in tambaye ka, yana cikin hadisin Jabir kamar yadda nace a cikin Musannaf Abdurrazzaq, shi alƙalam ɗin, to maganan kuma wa aka halitta da shi da maganan da Allah ya yi ma alƙalamin, yace fa qala lahu uktub, qala ma za aktubu. Shi wannan maganan wa aka riga halitta? Sai da aka halicci kalam sannan aka halicci maganan da Allah ya yi da kalam ɗin, ko maganan da kalam ɗin ya yi da Allah?
Ban gane ba abin da kuke magana ba. Shi Ubangiji ya ce abin da ya fara halitta.
Shine nace to shi wannan magana din da Allah ya yi To shi maganan da kalam ɗin yayi da Allah ya amsa ma Allah da sauransu, da maganan da aka yi, shi magana kansa.
Ba mu muka ce ba.
Shi kuma yaushe Allah ya halicce shi?
A'a, alkalami ne.
A maganan.
Maganan mai?
A ba an yi magana ba da aka halicci alkalamin?
Yanzu malam, idan nace ɗauki alkalami, bari ce zuwa ga, ka rubuta zuwa ga Adamu Tanko ABC Yola.
To inda na rubuta zuwa ga, bari shiga da kai cikin falsafan da na san baka santa ba. Tun da na rubuta zuwa ga Adamu Tanko, to akwai zuwa ga, akwai Adamu, akwai Tanko, akwai ABC, akwai Yola. Da babu su ba za a rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin alwujudul
To kaga ta nan za ka fahimci cewa waɗannan a fannin aƙida waɗuwa suke wanwar. Kaga yanzu kamanta Allah yake da halitta. Kaga yanzu ya biye wa shi wannan ɗan jaridar, ana kamanta Allah da halitta. Ɗan jaridar ya ja shi wani waje wanda magana suke akan ilimin aƙida, ilimin tauhidi, abinda Allah ko manzon Allah ya faɗi. Da haka ka sa tunaninka kana sai ya karɓa, sai ya dace, sannan za ka yadda. In ba haka ba za ka yi ta kutsawa kana tambayoyi, an hana ka wannan. Amma sai ɗan jaridar ya ja shi, shi ma sai ya biye masa, yanzu yana kamanta Allah da halitta. Tunda za a rubuta a ce zuwa ga Tanko, zuwa ga kaza da kaza, to ai wanan nan kaza, kaga yanzu kamanta Allah yake da halitta. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsaya to ai muji in ya kammala kamanta Allah da halittar me zai ce.
Ba shi Ubangiji ya ce abin da ya fara halitta.
Shine nace to shi wannan magana din da Allah ya To shi maganan da kalam din yayi da Allah ya amsa ma Allah da sauransu, da maganan da aka yi, shi magana kansa.
Ba mu muka ce ba.
Shi kuma yaushe Allah ya halicce shi?
A'a, alkalami ne.
A maganan.
Maganan mai?
A ba an yi magana ba da aka halicci alkalamin?
Yanzu malam, idan nace ɗauki alkalami, bari ce zuwa ga, ka rubuta zuwa ga Adamu Tanko ABC Yola.
To inda na rubuta zuwa ga, bari shiga da kai cikin falsafan da na san baka santa ba. Tun da na rubuta zuwa ga Adamu Tanko, to akwai zuwa ga, akwai Adamu, akwai Tanko, akwai ABC, akwai Yola. Da babu su ba za a rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin alwujudul ilmi da alfubutul aini. Alwujudul ilmi samuwan abu cikin
Kaga yanzu ya ja shi. To daga ƙarshe mahallin shahid shine mai gidan Abdullahi Fatasko, wannan Prof Ibrahim Makari ya tabbatar da wannan hadisin. Kuma da wannan hadisin ne suke cewa shedanu ma an halicce su ne daga wani ɓangare na Annabi Muhammadu. Haka Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Da kare da alade da doki da biri da dila da jaki da wane ne, suka ce duk daga ɓangaren, wai duk sun fito ne, wa iyazi billahi tir, cikin Jawahirul Ma'ani. Da kuma wannan hadisin na farkon abin da Allah ya fara halitta hasken annabinka. Ka duba yadda prof ya zama dan Allah. Wato idan ka hau kan ƙarya, to ko da a ce kana da wani hasila ilmiya, jahili kake zama. Idan ka hau kan ƙarya, ko da a ce kana da hankali, wawa kake zama. Idan ka hau kan ƙarya, ko da a ce kana da tunani, soko kake zama. To tsaya ku ga dubba nan ba. Abdullahi Fatasko, zo ka gaya mana maukifinka game da wannan a aƙida ta salafiya. A aƙida ta salafiya suna kawo hadisai. Tsaya in sa ma hadisan da suka ringa kawowa jiya Wani ɗan ɗariƙa da ya hawo dan ya gamsar da ni. Tsaya ka ji irin hadisan da suke kawowa, sai mu duba mu ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi kuma me ya faɗi cikin aƙidanmu game da wayannan hadisan. Sai kuma kai ka fito Abdullahi Fatasko, sai ka bayyana mana kana tare da bayanin Ibn Taymiyyah ko haɗa baki za kai kana tare da bayanin Prof. Ibrahim Makari wanda ya saba wa ƙa'idodin karatu. Ka duba fa masanin hadisi Imamu Suyuti fagensa ne, kuma shi ne za a ce mazannatu sidiki ne abin da ya faɗi, saboda shi ɗin sufi ne, ba ɗan wahabiyawa ba ne. Ya faɗi gaskiya, ya ce wannan hadisin da Prof ya haɗa masa isnadi ko waɗansu malaman suka haɗa masa isnadi, ya ɗauka yake magana akan isnadin, ga wani shi ma sufi wanda ya ninninka shi gaba yake da malaman malaman sama, Imamu Suyuti ya zo ya ce shi kuma wannan hadisin na Jabir laisa lahu isnadun yu'tamadu alaihi, ya ce ba shi da wani isnadi wanda ake dogaro akai, isnadin boge ne. Amma saboda son zuciya suka bar wancan magana na ahlul fanni, Imamu Suyuti malamin hadisi kuma sufi, suka bar maganar Imamul Ghumari, Ahmad al-Ghumari, suka ban maganarsa, malamin hadisi sufi ne, ba ɗan wahabiyawa ba ne, ballantana su ce kuma su ne ahlul fanni ba su ba. Amma suka yi wance kali da zantukansu saboda kawai su tabbatar da waɗannan munanan aƙidu da suke cikin Jawahirul Ma'ani na cewa ai shedanu ma wai daga wa iyazu billahi, jahannama ma wai daga wa iyazu billahi. Suka bankara ka'idodi na ilimi, suka yi wance kali da ahlul fanni, suka tabbatar da wannan dan dai su ba Shehu Tijjani kariya. To Abdullahi Fatasko, tsaya mu sa ma daga cikin dalilan da suke kawowa, sai kuma mu juyar da kai zuwa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allah. Abdullahi Fatasko, Abdullahi Fatasko gashi zan sa ma daga cikin dalilan da suke kawowa. Abdullahi Fatasko, tsaya ka ji wani ɗan ɗariƙa.
Yanzu ba mu hujjar cewa an halicci shaidanu daga Annabi Muhammad a matsayinka na masoyin Annabi.
Tsaya ka ji daga cikin hujjojin da suke kawowa Abdullahi Fatasko.
To babu matsala, yanzu ba mu hujjar cewa an halicci shaidanu daga Annabi Muhammad a matsayinka na masoyin Annabi Muhammadu. Kun ga inda hadisin ko? Saura hujja.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. Wannan abun kaman zan ma bayani ne duk tisar saboda kaman baka fahimci ma.
Ku ɗan yaƙuri da Allah.
Ba. A hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya samar da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai ba.
To babu matsala, yanzu ba mu hujjar cewa an halicci shaidanu daga Annabi Muhammad a matsayinka na masoyin Annabi Muhammadu. Kun ga inda hadisin yake ko? Saura hujja.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. Wannan abun kaman zan ma bayani ne duk tisar saboda kaman baka fahimci ma me karatun yana ba. A hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya samar da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Umar, ya Umar, atadri man ana? Ana alladhi khalaqa Allah kullu shay'in min nuri. Wanda ya ce an halitta kullu shay'in min nuri daga haske na. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana min Allah wal mu'minuna, ni daga Allah nake, sannan mu'mine kuma daga haske min nuri, daga haske na suke. Duka ga su da hadisin ko kuna ce wayannan kuna ce musu da ife ko maudu'i kaza da ba shi ba ne a gaban mu.
A'a, gaskiya ne shine a gabana. Wa'annan hadisan da ka janyo, da Allah waye ya inganta su? Wani malami ne ya inganta su cikin malama na hadisi?
Kuma a wani littattafai suke?
Wannan kuma ka sa lokaci, wallahi da hafi.
A kaga, a ba wani sa lokaci.
Ba na gurin da ya ɓata lokaci na.
Ba wani sa lokaci.
Ina gaya maka ne Kamar ba za ka fahama ba saboda da'afu ta'alim naka.
A'a.
Wannan yana daga cikin da'afu ta'alim naka da kake magana. An halicci mutane dukkan su da kowane halitta da hasken manzo Allah. Wasu sun yi imani da shi, wasu ba su yi imani da shi ba. A cikin kawunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu sahaba sun yarda da shi.
Wato kana ji?
Ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji?
To yo kuma kake so a ce? Ka ce kamar da aka ce.
Oke, shi ma Abu Lahab din shi ma daga manzo Allah yake. Kana ji? Wallahi ya kashe, ya gudu. Wallahi inda to kaga inda suke so su kawo mutane na. Inda suke so su kawo mutane kenan. Wallahi ya gudu. Ya gudu, tsaya kuma ku ji. Wa iyazu billahi. To wannan wallahi ba masoyin manzo Allah da zai tabbatar da wannan ga Annabi Muhammad wallahi. Ka ce shedan ma yanzu da kare da alade da doki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da alade da kare da doki da jaki, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To tsaya ku ji ɗan uwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an masa tambaya. Abdullahi Fatasko cikin Majmu'ul Fatawa zan karanto ma, an wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tambaya dangane da wannan hadisin da wannan ɗan ɗariƙar ya kawo, wanda in ka tattara shi da wancan gaba ɗaya akan abu ɗaya yake magana, cewa ana minallahi wal mu'minuna minni. Gashi a cikin Majmu'ul Fatawa cikin juz'i na 2 cikin shafi na 179, gashi wasu ila, gashi cikin shafi na 100 cikin Majmu'ul Fatawa, saboda in karanto ma gashi saboda ka ringa gani. Aka ce wasu ila rahimahullahu an wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tambaya an qaumin, dangane da waɗansu mutane, yarwuna an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a hadisa, wanda suna rawaito hadisai daga Annabi Muhammadu, la sanada lahum biha, wanda ba su da isnadin wa'annan hadisan. Suna rawaito hadisai daga Annabi Muhammadu wanda kuma ba su da isnadin wa'annan hadisan. Aka wa Ibn Taymiyyah tambaya. Fa yaquluna, Ibn Taymiyyah ya ce sai su ringa cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana minallahi. Kaga hadisin da wannan dan dariƙa ya kawo, ana minallahi, ni daga Allah nake, wal mu'minuna minni, muminai kuma daga gare ni suke. Gashi aka tambayi Ibn Taymiyyah, mu je tsaya ka ji amsar da yake bayarwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kaga dai muhallin shahidu wannan hadisin, suna cewa manzon Allah ya ce ana minallahi wal mu'minuna minni, ni daga Allah nake, muminai daga gare ni suke. Kaga hadisin shine muhallin shahid. To mu koma mu ji wace amsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayar. Mu je shafi na gaba. Ka dai ga hadisin da wannan ɗan ɗariƙa ya janyo. Har dai ya ci gaba da cewa gashi daga cikin abin da suke cewa ma, cewa sahabban Annabi Muhammad, sannan wa yaz'umuna, suna yin zato su wa'annan wa'anda suke cewa manzon Allah ya ce ana minallahi wal mu'minuna minni, suna rawaito hadisai da ba su da isnadin su, suna cewa manzon Allah ya ce, irin hadisin ana minallahi wal mu'minuna minni. Sannan ba nan suka tsaya ba, wa yaz'umuna, suna rayawa ma anna Allah subhanahu wa ta'ala, Cewa Allah subhanahu wa ta'ala lamma urija bi nabihi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka yi mi'raji da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, auha Allahu ilaihi, wai Allah ya yi wahayi zuwa ga annabi Muhammadu wahayin mi'ata alfi sirrin, wai Allah ya yi wahayi na sirri sirrika guda 100,000 ga annabi Muhammadu. Lokacin da aka yi mi'raji da annabi Muhammadu, wai Allah ya yi wa annabi Muhammadu wahayin sirrika guda 100,000. Wa amarahu, kuma wai manzon Allah, Allah ya umarce shi, Allah ya umarce shi Allah yi zuhiraha ala ahadin min albashari, wai kada ya bayyanar da wannan sirrin ga wani daga cikin mutane. Manzon Allah wai Allah ya yi masa wahayin sirrika 100,000 tsakanin shi da shi, ya yi masa umarni kuma kada ya bayyana wannan sirrika ga wani daga cikin mutane. Wannan lokacin da aka yi mi'raji da shi kenan, aka hau sama da shi. Daga cikin abin da suke cewa su wa'ancan mutane kenan. Ibn Taymiyyah ce falamma nazala ila al-ardi, wai yayin da Annabi Muhammadu ya sauko zuwa ƙasa, daga abin da suke cewa wajada ashabas suffati, wajada ashabas suffati, wai sai ya samu ashabus suffa, wa'annan mutanen da suke masallacin Annabi Muhammadu, ya tahaddasuna biha, wai suna tattauna wa'annan sirrukan da Allah ya yi masa wahayi guda 100,000, ya kuma yi alkawari ya yi masa umarni kai ya bayyana wa wani daga cikin mutane. Wai bayan manzon Allah ya sauko ƙasa, wai sai ya samu ashabu suffa, wa'annan mutane da suke masallacin manzon Allah, wai sai ya same su ya tahaddasu na biha, suna tattauna wa'annan sirrukan da Allah ya yi wahayinsu zuwa gare shi, ya ce kuma kai ya gaya wa kowa daga cikin mutane. Amma sai manzon Allah sai ya dawo ƙasa, haka suke cewa mutanen. Sai ya ji ashabu suffa suna tattauna wa'annan sirrukan. Faƙala, wai sai manzon Allah ya ce ya Rab, wai sai manzon Allah ya ce ya Ubangiji, lam uzhir ala hada sirri ahadan, ya rabbi innani, afwan, ya rabbi innani. Faqala, sai manzo Allah ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, innani, lallaini, lam uzhir ala hada sirri ahadan, ni fa ban bayyana wa kowa wannan sirrin ba. Wai fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Muhammadin, annahum, cewa su wa'annan ashabu suffa din, kanu shuhudan baini wa bainaka, wai ai a wannan lokacin suna halacce a wajen tsakanin ni da kai. Haka suke cewa. Aka yi wa Ibn Taymiyyah tambaya, suna cewa Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ana minallahi wal mu'minuna minni, suna kagar hadisan da ba su da isnadi. Sannan kuma suna cewa lokacin wai da aka yi mi'raji da manzon Allah, Allah ya yi wahayi na sirrika 100,000 zuwa gare shi, ya yi masa umarni kai ya bayyana wa kowane mutum daga cikin halitta. Wai yayin da manzon Allah ya sauko zuwa duniya, sai ya samu ashabu suffa ya tahaddasu da biha, wa'annan sirrukan suna tattaunawa a junansu. Abinda mutanen suke cewa kenan. Wai sai manzon Allah da ya ga haka sai ya ce ya rabbi, ya ce ya Ubangiji, innani lallaini lam uzhir ala hada sirri ahadan, ni ban bayyana wa wani mutum ɗaya wannan sirrin ba. Wai fa'auha Allahu ilaihi, wai sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Muhammadu. Haka suke cewa annahum, cewa su wa'annan da suke tattauna sirrukan nan a nan duniya bayan manzon Allah ya sauko, su ashabu suffa din, kanu shuhudan baini wa bainaka. Wai Allah sai ya ce wa Annabi Muhammadu ai a lokacin suna nan ni da kai. Ashe tun a baya ake cewa Da waɗansu shehunai aka yi Isra'i da Mi'raji. Wani ya faɗi ya ce da Shehu Ibrahim aka, ashe tuntuni shehunansu suke haka. Wani ya ce ai tare da Shehu Ibrahim aka yi wannan Isra'in da Mi'rajin. Ashe tun a baya suna faɗi. Aka ce wa Ibn Taymiyyah, fa hal li hadhihi al-ashiya'i sihhatun am la? Ce wayannan abubuwan shin suna da tabbas, suna da inganci aula ko kuma ba su da inganci? Cewa ana minallahi wal mu'minuna minni, cewa kuma gashi suna cewa ai lokacin da aka yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi wahayi na sirrika guda 100,000 zuwa gare shi, ya umarce shi kai ya bayyana wa wani daga cikin mutane, ya sako duniya, ya zo ya samu ashabu suffa, ashabu suffati suna tattauna wa'annan sirrukan da Allah ya ce kai ya gaya kowa. Wai manzon Allah ya ce, ya rabbi innani lam uzhir ala hadha sirri ahadan, ya Ubangiji fa ni ban gaya kowa wannan sirrin ba. Wai fa auha Allahu ilaihi, shi Allah yayi wa manzon Allah wahayi, annahum kanu shuhudan baini wa bainaka, ai a lokacin suna halacce, suna wajen tsakanin ni da kai. Ashe tun a baya suke cewa da shuhunan su akai mi'raji. Haka wani ya ce da Shehu Ibrahim aka, ashe tuntuni gada suka yi. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa. To tsaya ka ji amsar da Ibn Taymiyyah zai bayar. Fa ajaba, sai Ibn Taymiyyah ya ba da amsa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce dukkanin yabo ya tabbata ga Ubangiji mahaliccin kowa da komai. Sai Ibn Taymiyyah ya ce jami'u hadhihi al ahadith, ya ce dukkanin wa'annan hadisan da ka gani akadhibu, duk ƙarya ne, mukhtalaqa, ababan ƙirƙira ne, ƙarya ne, mukhtalaqa, ababan ƙirƙira ne duk waɗannan hadisan da ka gani. Sai ya ce liyatabawwa muftariha maq'adahu minan nari, saboda kawai wanda ya ƙirƙiro su ya tanadi gurin zaman sa a wuta, shi yasa yayi wa Annabi Muhammad ƙarya. Sai ya ce la khilafa, Ibn Taymiyyah ya ce la khilafa, babu saɓani, baina jami'i ulama'il muslimina, tsakanin malama na musulmai duka, ahlul ma'rifati wa ghairihim, ma'abota sanin ilimin hadisi ma da waɗanda ma ba ma'abota sanin ilimin hadisin ba ne, annaha, cewa waɗannan hadisan makdhubatun makhluqatun, cewa na ƙarya ne, ƙagarsu akai wa Annabi Muhammadu ƙarya, ƙirƙirarsu aka yi. Ibn Taymiyyah ya ce laisa li shay'in minha aslun, ya ce wani abu da ke cikin wannan hadisan ba shi da asali kwata-kwata. Laisa li shay'in minha aslun, duk ire-iren waɗannan tarkatan waɗannan hadisan babu wani abu da yake da asali cikin su. Sai Ibn Taymiyyah ya ce bal, bari ma dai, man i'taqada sihhata majmu'i hadhihi al-ahadith, kai duk wanda ma, bal bari dai ma, man i'taqada, duk wanda ya kudurce sihhata majmu'i hadhihi al-ahadith, duk wanda ya kudurce ingancin waɗannan hadisan, fa innahu kafirun, to lalle shi kafiri ne. Abdullahi Potiskum, gashi Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya kudurce waɗannan hadisan ma, Ibn Taymiyyah ya ce kafiri ne shi. Ibn Taymiyyah ya ce yajibu an yustataba, ya ce yana wajaba a nemi ya tuba, dole ne a nemi ya tuba. Yace fa in taba, in ya tuba to shikenan, wa illa, in ya ƙi ya tuba, kutila, sai a kashe shi. In ji wa? In ji Ibn Taymiyyah. Yace waɗannan hadisan ma duk wanda ya ƙudurce su, ya ce wannan kafiri ne. In ji wa? In ji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa walaysa li shay'in minha aslun. Ibn Taymiyyah ya ce walaysa li shay'in min hadhihi al ahadisi aslun albattata.
Ibn Taymiyyah ya ce ai kwata-kwata ma babu wani abu da yake da asali na cikin wayannan hadisan, kwata-kwata babu. Walaysa li shay'in min hadhihi al-ahadith aslun, ya ce babu wani abu da yake da asali cikin wayannan hadisai, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce yanke babu. Ibn Taymiyyah ya ce kai wala tujadu fi kitabin, ya ce ba a ma samun wayannan hadisan cikin wani littafi na hadisi, ba a samun irin wayannan hadisan da su Prof Ibrahim Makari suka tabbatar. Za mu ga Abdullahi Fatasko wakilin Salafiya, Salafiya zaka zaɓa ko su Prof Ibrahim Makari? Ibn Taymiyyah ya ce wala rawaha qattun ahadun, ya ce kai da ɗai ma fa babu wani mutum ɗaya wanda ya rawaito wa'annan hadisan mimman ya'rifu Allah wa rasulahu, daga cikin waɗanda suka san Allah suka san Annabi Muhammadu, suka san Allah suka san manzon Allah. Ba wani ɗaya da ya san Allah, ba wani ɗaya da ya san Annabi Muhammadu da ya rawaito wa'annan hadisan, kwata-kwata babu su. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa ammal hadisul awwal, Ibn Taymiyyah ya ce fa ammal hadisul awwalu, ya ce kaga amma hadisi na farko, qauluhu shine faɗin sa. Ga hadisin da wancan dan dariƙan ya kawo, ana minallahi wal mu'minuna minni, wai cewa ana minallahi, ni daga Allah nake, wal mu'minuna minni, mu'minai kuma daga gare ni suke. Ni daga zatin Allah na fito, mu'minai kuma daga jikina suka fito, daga cikina suka fito. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fala yuhfazu hadha al-lafzu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai babu wannan lafazin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin mutum na hadisai waɗanda aka kiyaye, waɗanda aka sani cikin littattafan hadisi da ake dogaro gare su. Shine fala yuhfazu hadha al-lafzu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Taymiyyah ya ce wannan lafazin ba a ma kiyaye shi, ba a samun sa cikin mutun na hadisai waɗanda suke an san su cikin littattafai na hadisi. Dan idan malaman hadisi suka ce la yuhfazu hadha alhadisu, abin da suke nufi shine annal hadisa la yandariju dimna almutun almahfuzati wal ma'rufati fi kutub alhadis almu'tamada. Haka malaman hadisi suke nufi. To haka Ibn Taymiyyah ya ce to fala yuhfazu, ya ce fala yuhfazu hadha al-lafzu an rasulillah, babu wannan cikin littattafai na hadisi wanda aka kiyaye manzo Allah ya faɗi cewa ana minallahi wal mu'minina wal mu'minuna minni, afwan, ana minallahi wal mu'minuna minni. Wannan dai hadisin da 'yan ɗariƙa suke kawowa. Da haka to Abdullahi Fatasko, wanne zaka zaɓa? Ka yadda da karnuka da alade da jaki da menene da kaza da duk aka faɗi, ka yadda daga nan suke? Ka yadda daga nan suke inda 'yan ɗariƙa suka ce daga nan suke? Ka yadda? Fito kai mana bayani. Ga dai bayanin Ibn Taymiyyah. Irin wayannan hadisan wa'ansu ne suke yin ƙarya, ya ce kai wa'anda ma suka ƙudurce ingancin hadisin nan, duk wanda ya ƙudurce ingancinsa kafiri ne, inji Ibn Taymiyyah. Abdullahi Fatasko, fito ka ba mu amsa. Abdullahi Fatasko wakilin Salafiya, gashi abin da Prof Ibrahim Makari yake tabbatarwa, fito ka ba mu amsa. Mun kuma karanto ma cikin Majmu'ul Fatawa, fito ka ba mu amsa wakilin Salafiya. Ya mu sa number waya ko zaka iya kira ko ka turo ai kira. Tsaya mu sa ma number waya ko kai kira ko ka turo a kirawo. Amma da Allah kar ka turo wannan ɗalibin naka da ya kasa taɓuka komai ran nan, da Allah ka turo mai ɗan ƙwari-ƙwari irin ka.
Ga maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mun karanto ma. Ga kuma maganar 'yan ɗariƙun nan mun karanto ma. Zaɓa wakilin salafiya Abdullahi Potiskum. Duk abin da muka gani tunda an ce kai wakilinmu ne, an ce ma idan akwai ka to mu koma gida mi bacci. Matuƙar akwai ka to mu koma gida mi bacci. In dai akwai ka aka ce mu koma gida mi bacci kawai. In dai akwai ka mu koma gida mi bacci, haka aka ce mana. Abdullahi Potiskum wakilin salafiya, wallahi haka aka ce. Aka ce in dai kana nan mu koma gida.
Wa alaikum assalam.
Aka ce in dai kana nan mu koma gida mi bacci. To gashi abin da aka ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan kalla, barka da warhaka.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin sun amin. Kana magana da Abdul Jalil daga nan Potiskum.
To Malam Abdul Jalil daga Potiskum, a Allah ya sa to kai wakili ne. Amma da ka ce Abdullahi to sai in ce Abdullahi Potiskum.
Haka muka Allah, ni ba wakili bane. Ni dai audience ne, kuma insha Allah na ji karatu yana tafiya yanda ya kamata.
To kai baka tare da wakilin salafiya kenan.
A'a, bana tare da wakilin salafiya, saboda ai shi ma ya ce baya tare da mu.
Kai da aka ce ka koma gida kai bacci tunda yana cikin tafiyar.
To ai shi yanzu shi kansa ya riga ya san ai ba wakilin salafiya bane, saboda a rayuwa ai abu biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
To ya ce shi so yake a haɗa kai.
A to ai abin da ya haɗa mutanen farko, ina nufin sabon annabi, shine zai haɗa wayanda za su biyo bayan su.
Wannan shine magana Imam Malik, yace la yasluhu akhiru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluhu.
Ina Hello?
Nace haka Imam Malik yace la yasluhu akhiru hadhihi al-ummati illa bima salaha bihi awwaluhu. Haka Imam Malik yace.
Wannan gaskiya ne. Wato aka muka Allah gaskiya mu mutanen Potiskum ne. Kuma duk wani ahlus sunna dama baya tare da wannan tafiya.
Ah, to aka ce shi wakilin ku ne, ku ba 'yan Potiskum bane kuka tura shi?
Ai yanzu ma labarin da nake so zan baka malam, satin da ya wuce ɗin nan akwai taron an yi wata muhadara na haɗin gwiwa tsakanin malaman ahlus sunna a nan garin Potiskum, wanda daga cikin su din akwai malaman shi Sheikh Abdullah, wanda ba shi da malamai a garin nan da ya wuce su a duniya, irin su Malam Awwal Musa Rumba da sauransu. Wanda shi Malam Awwal Musa yanzu haka shine darakta na Aliyu bin Abi Talib, santan nan dai da shi Sheikh Abdullah ya ɓangare daga cikinta, wanda ita ta rene shi ta ɗaga shi har Allah ya sa aka san shi. To yanzu hakan nan a satin da ya wuce an yi muhadara akan menene ma'anar haɗin kai a musulunci. Duka irin ayoyin da kuke ta jawowa da hadisai dai shi aka ƙara jaddada mana, wanda dama abu ne sananne, abu ne ma'aruf a wajen kowane musulmi kuma wanda ya fahimci sunna. Babu yanda za a ce ka haɗa kai da wanda yake ganin komai Allah ne, da wanda zai kira Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha da Hafsa, ya kira Khulafa'ur Rashidin in ka cire Aliyu bin Abi Talib ya zage su. Kai kuma kana kira wayannan mutanen kana cewa radiyallahu ta'ala anhu, yayin da wani yana kira yana la'antar su, wannan yana cewa komai Allah ne, kai kuma kana son ka bauta wa Allah. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, a ce a haɗa kai, ai wannan ba zai yi ba, yaudaran kai ne, kuma shi ma ya san yaudaran kansa yake.
Wato ka san wani abu, wato kun ga zai rikitar da jahilai kenan, shi yasa kuka wannan din.
A wannan ai shine wallahi akramuka Allah, ina baka labari, shi kansa yanzu Sheikh Abdallah ya san su Professor Makari sun mai wayo, saboda sun raba shi da abin da yake da, kuma su ba su bar nasu ba.
Kuma kana ji, wala ba za su taɓa yadda da shi ba, ai kamar Yahudawa haka ‘yan bida'a suke, walan tarda ankal Yahudu ne walan Nasara hatta tattabi'a millatahu.
Na farko hatta tattabi'a millatahu, wannan gaskiya ne.
Wallahi duk wani abin da zai ce ko kawai suna amfani ne da shi, amma ba za su taɓa yadda da shi ba.
To wallahi kawai dai abin da na bari kawai ya fitulu, kuma dama duk inda san shura ta kasance tattare da malami, to in ba Allah ne ya taimake shi ba, to dole kafansa ya zame.
Kai, Allah ka tsare ni. Hubbu shuhura.
Muna dai mai addu'a saboda ya fahimci cewa wayannan abubuwan da kuke kai kiransa ba wai kuna kiransa ne dan ba kwa son sa ba, ko kuma a'a, kuna kiransa ne saboda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna kiransa ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana.
Amma ai baya ji. Ko yana bibiya? Ai baya ji ko yana bibiya?
Eh to, ai wayannan tarin karatuttuka da ake yi mai ba za a ce baya ji ba, sai dai muna fata Allah Ubangiji ya sa ya fahimta ya gane, Allah ya dawo da shi kan hanya, amma shi kansa ya san ya zame.
Kai, amma gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi ƴan Fatasko, kun nuna ku ahli sunna ne. Wato
A insha Allah ba ma tare da wannan tafiyan nasa kwata-kwata, ba ma tare da shi.
kuma ka san wani abu, ba kwa tare da shi, kuma yanda kai bayani sai kowa ya fahimci ba wai shakhsiyarsa kuke kyama ba. A'a, shi ɗin ma kun gan shi da wannan, amma yanzu kuna bayyanar da haƙiƙatul amri ne dan jama'a su gane.
A'a, yawwa,
Wannan ke nuna ba wani abu ne a tsakanin ku da shi na dabi ba, irin yadda kuka yi masa addu'a Allah ya shiryar da shi.
a'a,
Gaskiya mun gamsu mun kuma gane.
wallahi shi kansa ya sani haka muka Allah, saboda yanzu ko a wajen muhadarar nan sai da aka ce wannan an zo ne saboda a jaddada, tare da cewa dama duk wani wanda ma ya fahimci asalin aƙidar ahlus sunna yake tafiya ala basirati, dama wannan shi ba zai ruɗe shi ba.
To Allah ya saka da alkhairi, za mu ɗau wani.
Eh.
Jazakumullahu khairan. Da haka to duk waɗanda za su iya kira za su iya kira. Abdullahi Fatasko wakilin Salafiya shine wanda aka ce mu koma gida mu bacci in dai suna nan. Allah ya cewa aka in dai suna nan mu koma gida mu bacci. Haka aka ce in dai suna nan su Abdullahi Fatasko mu koma gida mu bacci. Ai wannan ko gyangyaɗi ba za mu yi ba. Zan tashi fa, kada in tashi ku ce za ku kira ƴan ɗariƙu. Dan na san kuna sauraro. 90 da wani abu ba za a ce duk ƴan ɗariƙa ba ne nan, ku ji tsoron Allah kuna nan kawai ku shigo na ba ku magani. To ina ganin zan tafi, duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ka yafe mana ka ba mu ikon gyarawa. Akwai wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Akramakallah.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Ka alhamdulillah.
Na'am.
Ina kira ne daga Potiskum.
A Fatasko. To barka da zuwa.
Wallahi malam.
Na'am.
Wani abu na farko dai muna ma fatan alkhairi.
Allah sarki ƴan uwa.
Allah ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Amin amin. Allah ya azurta ni da ikhlasi.
Kuma ka biya karatu kai. Kowa ya gani a screen. Wanda ya ce ba haka bai fito shi ma ya kare.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana. Saboda haka Allah saka ma da alkhairi. Kana kore shubuha a duk wanda shubuha ya ruɗe shi. Kuma ala basira ala hujja. Allah saka ma da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Don haka wannan karatu kamar amo kake mutanen garin Potiskum.
Allahu akbar.
Kuma alhamdulillahi mutane da dama suna komawa da'awa bisa fahimta yadda ka fahimta.
Kana warware mutane shubha, musamman al'umman Fatasu.
Allah.
Wallahi sun gane karatu.
To Allah
Sun gane karatu.
Allah ya ganar da wanda bai gane ba daga ciki.
Amin ya shek.
Jazakumullahu khairan. Mun gode ni ma.
Wanda dai kuma ya ga.
Na'am.
Na'am.
Wanda kuma ya ga me kace?
Wanda kuma ya gani kawan ba haka ba, shi ma ya buɗe littafi kamar da ka buɗe ya sa a sikirin duniya su gani ya karanta. Wanda yana kaman abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Yanzu muna jira ansa a wajen kowa. Wannan shine sunna gaskiyan al'amari.
Ai na ayyana ni Abdullahi Fatasko nake, ai ka san an ce shine wakilin mu. To in muka ga an faɗi wani abu da muke ganin cewa ya saba wa aƙida ta musulunci, kaga ai shi za mu tuntuɓa.
Wakilin su waye?
Wai wakilin 'yan salafiya ne, in ji Munir Adam Koza, yaron Prof Ibrahim.
Ya zalunce mu. Ba mu 'yan salafiyan duniya ma gaba ɗaya mu wakilci kowa a irin wannan taron ba. A irin wannan haɗin kai, wannan haɗin baki ne ba haɗin kai ba.
To amma kana ji, ni abin da ni nake wato mamaki ga shi Abdullahi Fatasko, yanzu irin zuwa bakin kabari da ake roƙar shehu bai taɓa yin magana a kai ba, ya ce wannan shirka ne.
Ba zai yi ba.
Ba zai ba.
Wannan harka ce neman tuwo malam, ba harka ce ta da'awa ba.
Wace irin salafiya to yake yi?
Gaskiya ke. A ba salafiya ba ne. Gaskiyan al'amari.
To ai ya ce shi ɗan salafiya ne. Ya ce min al-alifi ila al-ya'i.
A'a, ba gaskiya ba ne. In dai a wannan harkar ne. In a wani magana haɗaka ɗin nan ne da su makari. Makari, Allah raba mu da sharrinsa, da kaidinsa, da irin sukar sunna da yake yi, da irin rusa hadisan manzo Allah da yake. Ba ma tare da shi a wannan fahimta. Sai dai har in ya dawo alkitabu wa sunna alamin hadis salafu salih, muna tare da shi. Amma in akan wannan tafiyar tasa ne da manufarsa da yadda yake rusa hadisan manzo Allah, ba ma tare da shi, kuma ba ma tare da wanda yana tare da shi a wannan fahimtar. Wannan shine gaskiya.
To Allah ya saka da alkhairi, da Allah a miƙan gaisuwa wajen mutanen Fatasko, ga wani nan yana kira.
Muna godiya, su suna ta ma addu'a su ma. Allah ya saka.
Amin, masha Allah. Kai gaskiya ka fitini mutanen Fatasko ɗin nan Abdullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wada muke magana?
Kana tare da Ismail ne daga nan garin Abuja.
To Malam Ismail daga garin Abuja, ina jin ka. Jama'a suna ji.
To alhamdulillah, gaskiya malam muna godiya da ya samu irin ku wanda suka tsayu suka ce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tabbatar da ita a doron ƙasa. Wato inda ba din irin ku ba da an samu matsala sosai sosai. Kuma alhamdulillah Allah ya ƙara tsaye da ku a bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin da kuke yi Allah ya sa shi a mizani.
Allah ya mana haka. Wallahi kaga wannan abin da muke wa sunna, wallahi kanmu muke ba. In ma ba mu ba Allah zai zo da wa'ansu, wallahi za su. Shi yasa kanmu muke wallahi. Fatan mu dai Allah ya karɓa mana wanda muke yi, ya azurta mu da ikhlasi, ya amfanar da al'umman musulmi. Eh, fatan mu kenan.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Amma kanmu muke yi wa.
Wannan gaskiya ne malam. Wallahi alhamdulillah da irin Allah ya ƙara samun mana da irin ku da yawa.
Amin amin.
Da yawa da yawa.
Amin, kuma Allah ya azurta mu da ikhlasi. Ga wani yana kira, mun gode. Eh, akwai wani wanda yake kira. Idan aka in kai kira yanzu, amma na kusa tashi fa. Na kusa tashi. Sheikh Abdulkadir, yau dai sai na jiya dai mun yi saɓani da kai. In Allah yadda dai yau sai ka yi magana.
To ina ganin jama'a zan tashi, duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.